Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan kangon da kuke gani na sayarwa ne, kamar yadda kuke gani yana location mai kyau. Ga layinsa, cikin awon gwamnati ne. Nan ma ga waccan hanya ce mai ƙafa 100 ta shigo. Yawwa, bari mu shiga cikinsa mu gani. Ga layinsa, nan ma layi ne ya shiga kamar yadda kuke gani. Wannan cikinsa kenan. Ƙaton kango ne kamar yadda kuke gani. Ga yadda yake cikinsa, parking space wadatacce. An yi masa DBC, an yi komai. Kawai aiki za a ci gaba da shi. Ga rijiya. Yawwa, bari mu shiga ciki. Yawwa. Kamar yadda kuke gani, nan ma hanyar falo ne. Falo biyu yake da shi. Eh, ai kaga an yi DBC. Nan falo ne, nan corridor ne da falo ko? Nan ƙofa zai zama.
Eh, nan ƙofa, nan ƙofa.
Nan ƙofa ne da kuma falo. Ƙaton falo ne. Ƙaton falo yadda yake. Ya sha round lintel, ga DBC sosai. Gashi an ɗaga shi yana sama sosai. Nan ga nan bedroom ne nan ko?
Nan kitchen.
Ok, nan kitchen ne? Nan duk girmansa ɗakin talaka kenan. Ai Allah ya fi wani ɗakin talaka wannan kitchen ɗin. Ga kitchen, ga bedroom da ban ɗakinsa. Akwai ventilation sosai, round ventilation ne. Ga toilet ɗinsa. Wannan ɗaki shi ga toilet ɗinsa. Sai kuma
Ga ƙafar bene nan da za a hau.
Yawwa. Nan ko? Nan wurin ƙafar bene ne aka yi nan wurin da za a hau saman gidan. Nan ma wani falon ne again. Ko?
Eh, za a ga nan rabet za a yi na gilas, zai tashi har sama, shine can ba sa.
Ok, ma'ana rabet za a yi na gilas a nan ko? Eh, a nan, ok, a nan kwanan.
Yawwa, shine ba a sa fila a wajen.
Eh, ba a sa fila a nan ba saboda za a yi rabet ne na gilas a nan.
In mutum da yana da ra'ayi.
Idan mutum na da ra'ayi, eh, mana da ra'ayi, wani in ya tashi caccanja ma zai. Eh, yawwa. Round ventilation.
Aƙalla mota biyar.
Eh, aƙalla mota biyar ce parking space ɗin. Ƙaton parking space. Yawwa to.
Nan ma ga toilet nan.
Nan ma ga toilet, wani corridor ne da toilet. Eh, masha Allah. Allah ya ba mu nasara.
Nan za a iya sa mota biyu, nan za a iya sa mota uku.
Eh, haka yake. Round ventilation. Round ventilation. Yawwa, gashi nan. Kuma ya kuma zagayawa. Round ventilation ne cikakke. Yawwa.